Sallah raka'a huɗu. Wannan yana daga cikin sunna da ladubba na wannan rana da masallacin Juma'a. Ahmad bin Hanbal rahimahullah yake cewa in sha'a salla ba'da al-juma'a raka'ataini wa in sha'a salla arba'an. In ya so yayi raka'a biyu, in ya so yayi huɗu, kamar yadda ya zo cikin al-Mughni. Sannan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah cikin Zadul Ma'ad shi kuma yake cewa wa qad zakara Abu Dawud عن ابن عمر أنه كان إذا صلى في المسجد صلى أربعا وإذا صلى في بيته صلى ركعتين. Wato Abdullahi bin Umar shi wanda ya rawaito mana wannan hadisi da muka ji, ya kasance in yi sallah na Juma'a zai yi nafila a masallaci sai ya yi raka'a huɗu, in kuma zai yi a gida sai ya yi raka'a biyu. Saboda ya rawaito dai a wata ruwaya ta Bukhari cewa Annabi sallama ya yi sallar Juma'a sannan ya tafi gida ya yi nafila raka'a biyu. Don haka muna iya ganin shi tun da ya ruwaito hadisin, to shi ya fi sanin me ya ruwaito. Idan za ka yi a masallaci sai ka yi raka'a huɗu, in kuma za ka yi a gida sai ka yi raka'a biyu. Allah ya samu dace da abin da yake so ya yarda da shi. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda muka fara bayani ɗazu, to Juma'a kuma tana da waɗansu abubuwa da aka hane mu, wanda aka hane mu a ciki. Waɗancan mun ji wasu abubuwa da aka kwaɗaitar da mu, nan kuma za mu ji wasu abubuwa da aka hane mu. Daga cikin abubuwan da aka hana mu na ladabin masallaci da Juma'a shine ka tada wani daga wurin shi kai ka zauna, a tada wasu a zaunar da wasu. Wannan hananne ne a shari'a. Al-Imam al-Bukhari ya kulla babi a haka yake cewa babu la yuqimu ar-rajulu akahu yawm al-juma'a wa yaq'udu fi makanihi. Babin da ke bayani wani bai tada wani daga dan uwan shi daga wurin shi, shi kuma ya zauna a wurin. Ibn Umar radiyallahu anhu ya ce naha annabi sallallahu alaihi wasallama an yuqima ar-rajulu akahu min maq'adihi wa yajlisu fihi. Nafi da ya rawaito hadisi yake cewa wato fil juma'ati wa ghairiha, da sallar Juma'a da wanda ba sallar Juma'a ba an hana a tada wani dan wani ya zauna. Wannan ladabi ne da Annabi sallallahu ya koyar a masallatai, yana da kyau mu tsara waɗannan sunnoni. Sannan daga cikin abin da aka hane mu shine ware yau Juma'a da yin azumi kaɗai. Ka yi azumi ranar Juma'a ba tare da ka yi ranar Alhamis ko ranar Asabar ba. Al-Imam Bukhari har ila ya ruwaito hadisi da yake faɗin fa'iza asbaha sa'iman yawmal juma'a fa alaihi an yaftara, yani idza lam yasum qablahu wa la yuridu an yasuma ba'dahu. Duk wanda yayi azumi ranar Juma'a to dole ya karya, wato idan ba zai yi azumi kafin Juma'a ba ko bayan Juma'a. Kuma an samu hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara mashi yadda, ya ce manzo Allah tsira da mace Allah sabata a gare shi ya ce la yasumanna ahadukum yawmal juma'a illa yawman qablahu aw ba'dahu. Kada wani ku ya sallah rana yayi azumi ranar Juma'a sai dai ya hada da wata rana kafin Juma'a ko rana bayan Juma'a. Yan uwa, daga cikin abubuwan da shari'a ta hana kuma a masallaci akwai siye ko siyarwa a cikin masallaci. Menene masallaci? Ba cikin wannan katangan kaɗai ba. Haraban masallaci na daga cikin masallaci. Sannan idan aka yawaita aka fita daga haraba har aka je waje, wannan wuri da ake sallah ciki shi ma ya ɗauki hukuncin masallaci. Don haka abin da aka hana a masallaci yana nufin hadda waɗanda suka shiga haraba da wanda suka fita daga haraba. Domin malamai sun tattauna akan haddi na iyakan masallaci. Ya zo cikin Mughni na Ibn Qudama, ya ce an ruwaito daga Ahmad, wanda ya ruwaito shine Marruzi, yake cewa annal mu'takaf, shi mai yin itikafi, ya khuruju ila rahbatul masjid hiya min al masjid. Mai itikafi ai mun sani yana fita daga masallaci ya je haraba.
Domin shi ma masallaci ne. Alal qadi, alqadi yake cewa in kana alaiha ha'i wa babun fa hiya kal masjid li'annaha ma'ahu. Idan akwai ƙofa da katanga haɗe da shi, shi ma hukuncin masallaci ne. To akwai ƙa'ida alfiqhiyya, ƙa'ida ta malamai da take cewa at-tabi'u tabi'un fala yufarridu bil hukmi an matbu'ihi. Duk abin da yake jelan wani abu ne, shi ma yana ɗauke da hukuncin uwar da ke tafe da shi. Ba a ware shi daban, hukuncin shi daban, uwar daban. Misali, wanda ya sai dabba ya sai abin da ke cikinta, ba a rabe su. Hakanan a al'amarin masallaci, idan ya zamo sahu da jama'a sun fita daga haraba sun tafi waje, to su ma hukuncinsu hukuncin asalin uwar inda cikin masallaci yake. Don haka yanzu duk abin da aka hana na siye da siyarwa a cikin masallaci ya shafi masallata da ke haraba, ya shafi kuma waɗanda suke wajen haraba ɗin. Ya tabbata sunna, an rawaito daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mashi yadda, yake cewa lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sabata gare shi ya ce: idza ra'aytum man yabi' aw yabta fil masjidi, in kun ga mai siye ko mai siyarwa a cikin masallaci, faqulu la arbaha Allahu tijarata, ku ce kada Allah ya sa albarka a wannan kasuwancin naka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya nuna ƙarfin hani. Masallaci ba a siye ko siyarwa, siyar da kasuka ko siyar da magani ko ma me za a siyar, to ba a yin shi a masallaci. Sai ka ware gefe inda sahu bai riska ba, a can za a siyar da abin da za a siyar. Amma a cikin sahu ana idan da sallah wani ya miƙe yana talla, wannan ya saba ma sunna. Annabi ya ce ka ce kada Allah ya sa albarka a kasuwancinka. Wa idza ra'aytum man yashdu fihi dhalla faqulu la radda Allahu alayhi. Haka kuma masallaci an hana cigiya, an hana cigiya. Idan kun ga mai cigiya cikin masallaci, ku ce kada Allah ya sa ka gani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan lafuza na nuna ƙarfin hani, cewa lallai hanin na gaske ne. Wannan hadisi sahahul Albani. Daga cikin ladubba ko abubuwan da aka hana mai a masallaci wanda ba a samu musulmin farko suna yi ba, akwai abin da muka kirkira a yau muna yi na ɗaurin aure, ɗaurin aure a cikin masallatai. Wannan bai daga cikin ladubba na abin da musulmin farko suka tabbatar a masallaci, don haka abin da ya dace barin shi. Ya zo daga malamai, muna iya cewa faqihi na wannan zamani bin Uthaymin, lokacin da yake sharhin littafin Zadul Mustaqni cikin kitabun nikah, wato da yake bayani kan hukunci na ɗaura aure ranar Juma'a a masallaci, sai yake cewa wa ja'alu lahu sunnatan makaniya wa sunnatan zamaniya. Sun sanya ma aure wata sunna na lokaci da wuri, wanda ba haka musuluncin farko yake ba. Ko Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi ana ɗaura aure a ko'ina, ba a cewa sai an kawo shi cikin masallaci. Abu ne a buɗe, a sake da sauƙi. Fa yuqalu lahum hal an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaf'alu dhalik? Yace abadan. Mu tambaye su masu yi, shin Annabi ya kasance haka yake yi? Bin Uthaymin ya ce abadan, ko kaɗan. Hal kana la yaqidu illa fil masjid aw arshada al umma ala hadha? Shin Annabi bai daura aure sai a masallaci ne, ko ya ce al'umma ta yi haka? Wa hal kana la yaqidu illa asr al juma'a aw arshada al umma ala hadha? Shin ya kasance baya daura aure sai wanda suka ce bayan la'asar ran Juma'a a masallaci, ko wanda suka ce a cikin masallaci bayan Juma'a, ko ya koya ma al'umma haka? In ji bin Uthaymin, ma dama asr al juma'a mawjud fi ahadihi, wal masjid mawjud fi ahadihi, wa aqd an-nikah mawjud fi ahlihi. Malam ya ce matukan akwai Juma'a a zamanin Annabi sallama, akwai ɗaura aure a zamanin Annabi sallama, akwai kuma masallatai a zamanin manzo Allah sallama, walam yuqarin ahadun bil akhar, fal wajibu alla nashra min indi anfusina bi mujarrad at-tahsil.
Amma kuma bai taɓa haɗawa ba cewa a nan ake kaza ba. To abin da yake wajibi gare mu shine kar mu shar'anta ma kanmu abin da shari'a ba ta shar'anta mana ba. Ta bar mu kan sauƙi. Ya ce wa qad alimtumul qa'ida al mufida, kun san wata ƙa'idan nan sananna mai fa'ida mai amfani, annama wujida sababuhu fi ahdin nabi sallallahu alaihi wasallama wa lam yaf'alhu fa sunnatu tarkuhu. Yace kun san wannan ƙa'ida, dukkan abin da yake a zamanin annabi akwai shi amma ya bar shi bai yi ba, to sunna shine kai ma ka bar shi karkai. Yayi juma'o'i, yana da masallaci, yana da matasa da 'yan mata da ake ta ɗaura musu aure, amma ba mu ji ya zo masallaci an yi ba. To abin da ya fi dacewa ga sunna, malam ya ce mu ma mu bar shi, kar mu haka. Yana daga cikin abin da aka hana mu a irin wannan rana shine irin zaman da muke yi na sauraron huɗuba. Yaya siffan wannan zama yake na sauraron huɗuba da aka hana mu shi a sunna? Ana ce mishi al-ihtiba'u. Malamai suka ce huwa an yajlisa ala alyatayhi fayadhumma fakhizaihi wa saqaihi ila batnihi bi dhira'aihi liyastanida. Shine mutum ya zauna kan duwawun shi, amma kuma ƙafafuwan shi a kafe, hannun shi kuma ya tallafo wato ƙwaurin shi, sai ya dogara a kansu. In kun kula, shine kusan irin zaman da aka saba yi wurin sauraron huɗuba, alhalin gashi kuma shi aka hana mu a cikin sunna. Don haka yana da kyau kullum muna karatu ne muna ƙarin ilimi, muna karatu muna canzawa, shine fa'idan karatu. Don haka mu kenan kada mu zo muna yin irin wannan zama domin ya saba ma sunna. Mutum ya zauna akan duwawun shi, sannan ya kafa ƙafafuwan shi, sannan ya sa hannuwa ya tallafo wato ƙwaurin shi guda biyu don ya dogara haka. To irin wannan zama an hana shi a cikin sunna. Ya tabbata a hadisin Mu'adh bin Anas radiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama naha anil habwa. Manzon Allah ya hana irin wannan zama da ake ce mishi zaman habwa, yawmal juma'a wal imamu yakhutub, ranar juma'a alhalin limami yana huɗuba kai irin wannan zama. Qala Tirmizi, al-imamu Tirmizi da ya rawaito hadisin ya ce hadha hadisun hasanun, kuma hadisi ne hasan, wa hassanahu ash-shaykh al-Albani aida, shi ma Shaykh al-Albani ya wafaqa ma Tirmizi akan wannan hukunci. Amma Sheikh bin Uthaymin ya ƙara bayani a lokacin da yake sharhi a Riyadus Salihin, yake cewa amma idza umina min zalika, wato annan wa zuhurul aura, don malamai sun yi ƙoƙari su fitar da menene illar da yasa aka hana wannan zama. Wasu ka ce an hana wannan zama ne ba dan komai ba saboda zai haifar ma da bacci. Wasu ka ce zai yiwu ka iya faɗuwa, wasu ka ce zai yiwu al'aurarka ta iya fitowa, wasu ka abubuwa ne daban-daban malamai suka kawo dalilai akan haka. To shine nan bin Usaimin yake cewa idan ka amintu daga duk waɗannan, fa innahu la ba'sa biha, yana ganin ba laifi idan mutum yayi ya tabbatar hakan ba zai faru da shi ba, li'anna an-nahya idza kanat li'illa, domin hani in an yi ne domin wani dalili ma'aqula, dalilin da hankali ya iya ganowa, fa zalatil illa fa innahu yazulu an-nahy, sai illan ta faɗi to hanin ma yana iya faɗuwa. Sannan Ibn Qudama cikin Mughni yake cewa wal aula tarkuhu li ajli al khabar, abin da yafi dacewa ga kowane musulmi ya bar irin wannan zama saboda wannan hadisin da aka samu, wa in kana da'ifa, ko da kuwa ya da'afu kamar yadda wasu suka so su da'afa shi, amma abin da yafi tabbata hadisi ne hasan, wa li annahu yakun mutahayyi'an lin nawmi wa wuqu'i intiqad lil wudu, tayu ya haifar ma da karyewan alwala ko bacci da ire-iren wannan, fatakun tarkuhu aula, sai barin shi ya zamo shi yafi. To abu na ƙarshe insha Allah da aka hana mu a irin wannan rana ta Juma'a, shi ma wani abu ne da mutane sun saba yi a masallatan Juma'a, alhalin bai da asali. Shi ne wa'azi da wani yakan gabatar kafin liman ya zo. Kafin liman ya zo sai a sa wani ya miƙe ya gabatar da wa'azi, in liman ya zo sai ya dakata. Abin da aka fi sani da firi huɗuba, firi huɗuba. An tambayi malamai da dama akan wannan. An tambayi Sheikh bin Baz, an tambayi Sheikh Uthaymeen, An tambaya a Sheikhul Albani, duk malaman sunna.